Wasan Najeriya na jiya, masha Allah, duk da sun so su yi wasa da damansu a zagayen farko. Wasan Portugal kuma la haula wala quwwata illa billah. Hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA ba za ta taɓa son ɗan wasa Cristiano Ronaldo ba, duba da irin tagomashi mai yawan gaske da ya samu a harkar ƙwallon ƙafa. Kai har ma da wasu 'yan wasan Portugal ɗin suna masa hassada, ba su son su ba shi ƙwallo domin ya zira, dan dai a ce shi ne ya fi su ƙaurin suna. Sannan ya kamata Nuno Mendes ya san matsayinsa a tawagar Portugal, ya sani cewa shi tamkar lu'u-lu'u ne a wasan Portugal, idan babu shi fa suna cikin haɗarin gaske. Ya san irin ƙwallon da zai dinga bugawa a PSG, ya daina zuwa yana raunata kanshi duk da cewa yana samun kuɗi. Ya kamata ya san cewa ƙasarsa ta fi tawagar PSG muhimmanci a duniya. Idan har za a ba wa Cristiano Ronaldo jan kati akan ya yi ƙoƙarin fincike hannun wanda ke ja masa riga, to lallai ya kamata wanda ya ja masa rigar nan shi ma a bashi yellow card. Haka shine zai tabbatar mana da cewa FIFA tana ƙoƙarin kwatanta adalci a cikin wasanninta na yau da kullum. Eh, mun ji Cristiano ya cancanci jan kati saboda ya yi naushi bayan an ja masa riga, amma wanda ya ja masa rigan shi ma ya cancanci a bashi kati ko da mai launin ɗorawa ne. Me yasa ya ja masa rigan? Ba sai da ya ja masa rigan ne ya kai mashi naushi ba. Hukumar FIFA ba ta son gaskiya, ba ta bin gaskiya.